الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke turo mana, kuma a wannan rana ma tambayoyinku sun kammala, kuma malam ya halarci wannan gida domin amsa tambayoyinku. Amma kafin mu kai ga karanto tambayoyin naku, ga malam zai yi sallama a gare ku. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To, alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, kar ku manta ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar wannan nauyin wannan shiri ko ba da gudunmuwarsa a ciki. Haka zalika ga waɗanda za su turo tambayoyinku, za ku iya aikowa akan lamba 08096399266. Tambaya ta farko daga Shamsiya daga Oman, ta ce, "Malam, ina son yin aure bayan na gama aikin da na je yi Saudiya. To amma iyayena suka ce na yi zamana ba sai na dawo ba, shine nake nema a bani shawara."
Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko Shamsiya daga Oman take cewa, ƙasar Oman take cewa ta je aiki Saudi Arabia, ta gama aikin da ya kai ta, amma tana son ta zo gida ta yi aure, iyayenta sun ce a'a, ta yi zamanta. Ta ce a ba ta shawara. To, shawara ta farko da za mu baki ita ce ki gaya ma ainihin waɗanda iyayenki suke jin kunyarsu ko suke ganin ƙimarsu, su gaya musu gaskiya, su ƙyale ki akan buƙatar ki ta yin aure. Tunda hakin yi furuci kina so, ba wata hanya in ba wannan ba. Duk abin da za su soke da shi bai kai wannan ba. Idan sun kasa gane haka, ki yi ƙoƙari ki samu waɗanda suke jin kunyarsu ko jin tsoronsu, ki ce su je su gaya musu gaskiya. Banda haka, mu kuma in Allah ya sa suna jin mu iyayen, ku sauka kan irin wannan tsarin, ba a kan ta ba, kan kuma wace ya taku. Duk lokacin da mace ce tana son ta yi aure, to ƙarshen fa kara ta gama zuwa a nan. A asalin mata suna da kara, suna da kunya a asali. Ƙarshen duniya ne yasa nake ganin mata ba kunya, amma asali suna da kara da kunya. Kuma ko yanzu da ake fama da ƙarshen duniya da rashin kunya, har yanzu akwai matan suke na jin kunyar iyayensu. To haramun ne mutum ya shiga haƙƙin 'yarsa, ko ka hana ta aure, ko ka aura mata wanda ba ta so. Wannan haramun ne a musulunci. Nan ne gurin rayuwa ta natsuwa gurin bani Adam. Allah ya ce litaskunu ilaiha, ba wai mijin ba ne, har ita ba ta samun natsuwa ba sai da aure. A auren nan ne za ta samu natsuwa ta gaba, ta samu ɗa ko ƴa mai mutunci, mai jin kai. Idan tsufa ya shiga, su zo su riƙe cikin kamala har ya zuwa barin duniya. To me ina za ku ɗora 'yarku hanyar da tafi wacce Allah ya ɗora su? To almuhimmi, in shawara za a baki, kar ki fito na fito da su, amma shawara ki nemi waɗanda suke jin maganar su, ki sa su gaba, a nuna musu gaskiya, ko da malamai ko da tijai. Wannan shine kuma wallahu alam. Kuma tunda kina kan gaskiya, to in Allah da Allah zai taimake ki, in Allah ya yarda, kuma wallahu alam.
Na'am. Tambaya ta gaba aka ce, "Salam malam, na karɓi sadakin wani, shin zan iya tsayawa na yi zance da wani?" Daga wata baiwar Allah da ke Saudiya.
Wata baiwar Allah da ke Saudiya take cewa ta karɓi sadakin wani a matsayin ta yadda zai aure ta.
Na'am.
Wai za ta iya zance da wani? A ke ma kin san ba za ki iya ba. Sanin ne ma ya saki kai tambayar. To sadakin ma na menene ki karɓa? Ba na aure ba ne, ne wadara ne hala. In dai sadakin aure ne, mutum ya biya sadaki, in a ƙasar da urfin in an karɓi sadaki aure ya shiga ne, zai iya amfani da ke, zai iya saduwa da ke. Duk lokacin da aka ce an yadda a yi aure, aka ce an ba da sadaki, To ai aure abu ɗaya ya rage a ce kawai an ɗaura aure. Duk wani ta ƙara ba kusantar aure duk an wuce nan da haɗan karɓi sadaki. Ko alkawari aka yi ba a karɓi sadaki ba, ba za ki magana da wani ba, bare kuma har an ba da sadaki. Baiwar Allah, in baki sani ba ki sani, baya halatta, haramun ne. In kuma kin sani kika take sani, to ina guje maki kada Allah ya maki irin hukuncin da kika yi, domin Allah shi baya son ganganci. Kuma abin da baki sani ba, in ma kin sani a tuna maki. Wannan zaki iya haɗa husuma. Ki sani duk wanda ya sanadin barna shi ma mai barna ne. In kika sanadin suka yi gaba tsakanin wancan da ya ba da sadaki da wannan da ke magana da shi, ke kika haddasa. In kika sanadin suka yi zubar da jini, ke ce. Kika sanadin kisan kai, ke ce. Wallahi wannan shine ka'ida ce, alwasilatu kalgaya. Ai maza ba sa son haka, ba sa son haka. Tunda ke ba a halatta maki miji biyu ba, namiji ne aka halatta wa mace huɗu, amma ba ke ba. Ku tambayar ki dai haramun ne, ki daina, kar ki saba Allah ko ki haɗa husuma. Wallahu a'lam.
Na'am. Aka ce salam malam, an ce najasa, wato janaba najasa ce, amma wasu malaman sun ce za a iya sallah da ita. Muna neman ƙarin bayani daga wani bawan Allah.
Maimaita.
An ce janaba najasa ce, amma wasu malaman sun ce za a iya sallah da ita, don haka muna neman ƙarin bayani.
Daga ina?
Daga ba suna gaskiya da inda yake.
Yake cewa an ce janaba najasa ce, wasu malaman sun ce kuma za a iya sallah da ita. Ban taɓa jin wannan ba a duniya sai a bakinka. To tukuna meye ma janaba? Meye janaba? Janaba wani abu ne ma'ana. Idan mani ya fita jikinka kana da janaba, ko da ba mace kusa da kai. Idan ka sa tsaraccin ka cikin tsaraccin mace ko baka fitar da mani ba, shine janaba. Wasu a ce najasa, almumin la yanjisu. A ka'ida mu imani bai taɓa zama najasa ba. Shi sa magana taka akwai hargitsi sosai a ciki. Saka na ce a maimaita dan ko ni ban daidai ba. To tambayar taka ba a daidai take ba, bare ma har a baka amsa. Ka rubuto ta daidai a baka amsa. Amma in an ce na janaba, to ainihin sifa ce, ma'ana tsiraccin namiji ya shiga tsiraccin mace, to yanzu kayi janaba ko ba mani. Kayi mafarki ko ba mace ka fitar da mani, yanzu kayi janaba. To sai a ce ka zama najasa? Ai babu inda wannan yake a cikin ce wani malamai sun ce za sallah. A ila ma mani yake nufi. Duk yanda aka yi mani yake nufi. Mani ana wasu malamai sun ce najasa ne, kila haka yake nufi. Don wannan ne kaga wannan daban, wacce magana daban. To mani ai shi ba shine najasa ba. Wanda ake wankan da ake yi ibada ce. Wanda ya fitar da bayan gida a dubararsa ai ba a ce ya wanka ba, saboda ba a sa shi ba. In ko dan wannan hankali za ka bi na najasa din, bayan gida najasa ne, ya fita kuma ba a ce a yi wanka ba, ka kama ruwa kawai aka ce. To saboda haka wannan ma'anan ne, akwai bambancin ma'anan da hissan. Wannan kuma da suke harkar ilimi, ɗalibai kuma malamai sun san wannan. Saboda haka wannan shine, in kuma akwai wani bayani sai ka rubuto daidai dan a ƙara maka bayani kuma, wallahu a'lam.
Na'am. Suraja daga Katsina ya ce malam, idan miji ya hana mata abu ta ƙi hannuwa, menene hukuncinta?
Siraja da Katsina ke cewa idan miji ya hana matarsa yin wani abu ta ƙi bari, menene hukuncinta? To bari hanawa kala biyu ce. Akwai hana ku abu na makaruhi. Akwai hana ku abu na haram. In ka hana mace yin wani abu to kala biyu ne. Akwai wanda muninsa ya kai haramun, akwai wanda muninsa bai kai haramun, makaruhi ne. To dukkan su gaba ɗaya ba a yadda mace ta yi su ba. Duk gaba ɗaya, da ƙaramin da babban, duk haramun ne. Ma'ana ba a so in haramun ne, wannan kuma ana kyama ta yi makaruhi. In dai an ce bari to ki bari. Allahumma dai sai dai abu ɗaya ne, menene ka hana ta? In aikin ibada ne wannan fa ba za ta bari ba. Bin Allah na gaba da binka. In kuma aikin laifi ne to wannan dole ta bari, ta bi ka, ta bi Allah, ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai babu laifi kace ta bari to ta bari. Aure bai ba a taɓa zaman lafiya sai akwai biyayya. Shi kuma mai gida ya zama mai adalci. Duk inda aka rasa wannan biyun, mai gida ba adalci, mata ba biyayya, to zama ba zai yi ba. In kuma an yi za a zama kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Na'am. To, mai tambaya ta gaba ya ce salam malam, idan na kwanta ko ina bacci sai na ji kamar an danne ni, na kasa magana, na kasa tashi. Wace addu'a ya dace na dinga yi?
To yake cewa idan ya kwanta yana bacci sai ya ji kamar an danne shi ya kasa tashi.
Na'am.
Wai wace addu'a ya kamata ya yi?
Na'am.
Idan za ka kwanta kana karanta Ayatul Kursiyu da Qul huwallahu da Qul a'udhu birabbil falaq da Qul a'udhu birabbin nas.
Na'am. Na'am.
Insha Allah in tarsashin jinni shaiɗanul jinni ne, in Allah da zai daina halarto ka. Kuma ka kwanta da gefen dama.
Na'am.
Kuma da ka farka ka yi addu'a in za ka iya.
Na'am.
Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Bi ismika Allahumma wada'atu jambi. In za ka kwanta, bi ismika Allahumma wada'atu jambi. Allah da sunanka na aje haƙarƙari na zan kwanta. In amsaktaha, Allah in ajali na yi a kwanciyar nan, Allah ka ji kan wannan rantawa, farhamha. Wa in arsaltaha, in kuma ka dawo da raina in na tashi bacci, fa hafazha kama ta hafaza bihi ibadaka salihina. To Allah ka bata kariya kamar yadda ka sa ka ba rayukan mutanen kirki kariya. Kwanciya kenan. Kana farkawa kuma sai ka ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Na gode wa Allah da ya raya ni bacin ya kashe ni, domin bacci mutuwa ne. In kana bacci kuma za a iya yi maka, sai an fara daga baya in za ka iya tashi ka tashi. Wa ilaihin nushur, kuma ga Allah za mu tashi ranar alkiyama. Yanda muka kwanta muka tashi, to haka za mu kwanta kabari mu tashi gaban ka Allah.
Na'am. Na'am.
Wannan addu'o'in ka riƙe su, in Allah da za ka zama lafiya kuma ka samu lada, wallahu a'lam.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan wato kafa ta Mujallar Matashiya. Kuna da damar da za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin wannan shiri ko ba da gudunmawarsa a ciki. Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Tambaya ta gaba aka ce, malam, na ga alamar jinin al'ada ya ɗauke mun, kuma ina jin sanyi sannan ina mura. Har isha'i ta zo sai na kwanta, washe gari da na tashi na haɗa biyan na rama, menene hukunci na? Kuma malam a taya na addu'a Allah ya bani miji na gari, daga Fatima Sharif, Saudiya.
Fatima Sharif daga Saudiya take cewa ta al'ada ta ɗauke mata, take cewa da la'asar ko da magariba ko?
Eh.
To wai tana jin sanyi ba ta yi wanka ba kuma ta kwanta sai da safe ta haɗa ta yi. Waya matsayinta? Kin saba wa Allah. Kin yi babban laifi, gaba kar ki ƙara, ki tuba ki yi nadama, amma gaba kar ki ƙara. Saboda abin da yasa al'ada na ɗaukewa, to an ɗora alƙalamin shari'a kanki. Magariba ta yi kin ƙi yin sallah. Isha'i ta yi kin ƙi yin sallah. Ba kya tunanin ko ajalin ki ya zo lokacin, in kin mutu lokacin kin mutu kafira.
Ta ce wai saboda sanyi tana mura.
Sanyi tana mura, ba za ta dafa ruwan ba? Ko gauro ko ma namiji zai zauna a rashin ruwa hana shi wanka? Ki safasa ruwan mana. Ko kin ce a Saudi Arabia inda ba a ɗauke wuta, minti 1 an gasa ruwan ya yi sanyi, bare minti 2 3. Wannan dai laifi ne ba ƙarami ba. Abin da baki sani ba, in ajalinki ya zo lokacin sallah ya yi baki ba ya fita, to za ki iya mutuwa kafira, shi ake gudu. Bambancin musulmi da kafiri sallah. Alfarqu bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Bambancin mu da kafirai sallah, kana barin sallah ka kafirta. To ke kin ga kin batta.
Na'am.
Kin batta lokacin yayi. Ba ki ga in ana yaki ba, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a barin sallah sai an yi ta. Kuma ana sanyi din, ga yaƙi ga sanyi, amma da haka sai an yi sallah. Inna salata kana alamun kitaban maquta. Sallah gurin masu yani lokaci aka sanya mata, in ya wuce ba a buƙata, sai dan kana da uzuri.
Na'am.
To ke uzurinki an baki dama ki dafa ruwa mana. To tambayar ki dai hakan laifi ne, ki daina ki tuba kuma gaba kar ki kara kuma wallahu a'lam.
Na'am. Na'am. To, Hajara daga Saudiya ta ce, malam, an kai ni aiki sai mai gidan ke ɗaga min gira. Sai na ce na fasa a dawo da ni gida, sai matar ta fara faɗa har ta faɗa wa mahaifiyata. Ita kuwa mahaifiyata take ta tsine min, shin tsinuwar za ta bi ni?
Ta dawo gidan?
Eh to, Hajara dai daga Saudiya ta ce.
To Hajara daga Saudiya take cewa an kai ta aiki Saudi Arabia, inda aka kai ta mai gidan ne namiji ko?
Na'am. Eh.
Yake ɗaga mata gira?
Eh.
Gira kamar wace irin ɗaga gira?
Faɗa kenan ko?
Faɗa kenan ko? To yake mata faɗa. Wai shi ne tace a dawo da ita. Mahaifiyar tana gida take cewa tana tsine mata albarka. Wai tsinuwa za ta same ta? A'a.
Tsinuwa ba kowace Allah ke karɓa ba.
Na'am.
Amma uwar bai kamata ta ringa tsine maki ba. Kuma in kana yawan tsine ma wani, kai kana so a tsine maka? Yanda kika haife ta, ita ma ba ma ba a haife ki ba. Saboda haka dai tsinuwa ba kowa take hawa ba, sai an yi laifi. Wannan kuma ba ma kallon laifi ne, tunda ainihin dama tafiyar kanta asalinta ma ba wai gamsasshiya ba ce a musulunci. Allah bai yarda mata su kama tafiya neman kuɗi ba da ƙuruciyarsu da yarantarsu, saboda ainihin alfarmar da Allah ya musu, tausaya musu da kuma yadda ke kallon su abu mai tsada, mai daraja.
Na'am.
Su ne suka zubar da darajar su. Amma abin da Allah ya ce wa mace da aka haife ta, cewa ubanta ya mata komai, haka zai ci gaba da yi har zuwa ran da aka aure ta. Wanda ya aure ta ya karɓa shi kuma ya ci gaba da mata komai. Daga nan in ta haifi ɗa gidan da aka aure ta, sai aka ce shi kuma ɗan ya karɓi uban ya ci gaba da mata komai har ajali. To me yake so ya maki? Wannan hanyar duka bi tana da matsala fa, wallahi tana da matsala, amma dai Allah ya sa a fahimta a gane, kuma Allahu a'lam.
Na'am. Malam, idan mutum yana azumi ya manta ya sha ruwa da rana, shin yana da azumi ko kuwa babu? Daga wani bawan Allah daga Nijar.
Wani bawan Allah daga Nijar yake cewa idan mutum yana azumi sai mantuwa ta kama sai ya sha ruwa ko ya ci abinci da rana, wai yaya azuminsa? Azuminka yana na akar makalla. Man nama an salati aw nasiya falyusalliha idza zakara fa innaha waqtuha. Sallah ma in ka manta yanzu baka yi sallah asuba ba sai ka tuna yanzu, to a yanzu haka baka saba wa Allah ba, fa innaha waqtuha, lokacin ta ne.
Na'am. Na'am.
To haka nan wanda kuma a faɗara fin nahari Ramadan, wanda ya sha abin sha da rana a watan Ramadan nasiyan akan mantuwa, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa falyutimma sawmahu, ka cika azuminka, inna ma ad'amahu Allah wa saqahu. Allah ne ya ci da kai, sha da kai, ba kai ne ka ci ba. Allah ne ya ciyar da kai, ba kai ne ka sha ba, Allah ne ya shayar da kai. Azumin ka na nan. In ka ji an ce sai ka rama azumi, mazhabar Malikiya ce, wata ka'ida ce taka zanzan a ce ka rama ɗaya dan gobe kawai wani shi ma ya ce ya manta ya sha. Amma in dai gurin Allah ne ba komai. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah in mun yi abu da mantuwa ko kuskure, Allah kar ka kama mu. Allah ya ce mun amince maka ya Rasulullah, kai da al'umma kamar amince. Yana na Imam Muslim ya rawaito hadisi, Allah ya lamunce duk abin da mutum ya yi akan kuskure ko akan mantuwa ko aka tilasta shi, Allah ba zai kama ka ba. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Na'am. Salam malam, muna soyayya da wata yarinya, ashe tana da aure, kuma a yanzu ba ta iya zama lafiya idan bata ganni ba. Amma mijin da ta aura bai sake ta ba sama da shekara 5 kuma ba sa tare. Me ya dace na yi? Daga baban Ahmad, Nijar.
Baban Ahmad da yake cewa yana soyayya da wata mata kuma da aurenta, wai amma ainihin baya son ya rabu da ko ta ba ta son ta rabu da shi, wai me ya kamata ya yi?
Eh.
To abin da za ka fara yi dai, istighfari za ka fara yi, domin ka saba wa Allah.
Na'am.
Abin da ka yi har ko bai san ba ta da aure ba, a in baka sani ba, to yanzu ka sani, sai ka yaƙi wannan ɓarna.
Ya ce bai sani ba, bai san ba ta da aure ba.
Ɓarna ce. Magana da mata aure haramun ne, musamman magana ta neman aure, ba taimaka mata akan wani al'amari ba, haramun ne, mummunan haramun. Tunda ka sani, abin da za ka fara yi yanzu, ka yaƙi wannan abun.
Na'am.
Ka nuna mata kai baka san ba ta da aure ba na farko.
Na'am.
Ka nuna mata cewa kar ta sake maka magana. Ka nuna mata in ta sake maka magana za ka yi ƙararta. To shine abin da za ka yi insha Allah kenan. Ka nuna mata ɓacin ranka sosai. In baka nuna mata ba, to kai Allah zai nuna maka ɓacin ransa. Wallahu a'lam.
To. Wani bawan Allah daga Ghana ya ce, Malam, iyayena sun rabu, wato mahaifiyarsa da mahaifinsa. Sai mahaifinsa ya auri wata matar, to matar da ta zo tana da ‘ya, shin zai iya aurenta?
To yake cewa mahaifinsa ainihin ya mahaifinsa ya auri wata mata, ta zo da agola, wata ya daga wani gida ko?
Sun rabu da mahaifiyarsa. Eh.
Wai zai iya aurenta? Ƙwarai kuwa. Aure kuwa, in ma ga ɗakin uwar ga ɗakin ka, sai ku zauna, ba abin da ya shafe ku, ba abin da ya haɗa ku da ita. Kawai can ita ƴar gidansu na wani gida. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Kowa da gidansu, ita wannan yarinya gidansu na can, kai nan ne gidanku. Sadaka ya halatta ka aure babanka ya auri uwar kai, ka auri yar, ga ɗakin kowa ga ɗakin kowa.
Ya halatta a musulunci kuma, wallahu a'lam.
To, a duka-duka ƙarshen tambayoyin kenan a wannan rana. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawarsa a ciki, zai iya tuntuɓar lamba 08096399266. Haka zalika ga duk wanda za su turo da tambayoyinku, za ku iya aikowa akan lamba 08096399266. Ashak Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyinku. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai a sallama ga masu kallon mu zuwa shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
To, kafin sallama, babu laifi mu isar da nasiha da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar alkiyama, in za ka faɗi magana to faɗi alkhairi. In kuwa ba za ka faɗi alkhairi ba, to kai shiru. Wannan tarko ne ba ƙaramin tarko ba, ka ƙi faɗa alkhairi kuma ka ce sai ka ƙi yin shiru, ka ga matsala biyu, kuma sai ka tsallaka harka ta uku sai ka ce ka faɗi shari. Wallahi akwai ƙalubale a kanka. Yana cikin hatsarin da wannan al'umma ta mu take fama da shi, sun ba sa faɗa alkhairin yan uwansu, ba sa yin shiru, sai ƙirƙiro sharri kan yan uwansu. Wallahi wannan gaba za ka hau zunubi da ake cewa zambun murakkab, zunubi hawa kan hawa. Ga haƙƙin wancan da ka aibata, ga rena manzan Allah ya ce kai shiru kaƙi, faɗi alkhairi kaƙi, ka ce shari za ka yi. Kuma wannan shi ke ƙara jagula al'amuran ƙasa, ƙasa ta rikice, ka rasa me ya faru. To rena hukuncin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To in ka yi imani da Allah da ranar alkiyama, to dan Allah dan uwa ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Sai dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa ilal liqa'in akhar insha Allah, astaudikum Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo kenan, malamin da ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana, shi ya sallama a gare ku a daidai wannan lokaci. A madadin sa da dukkanin waɗanda suka sada da ku, Ahmad Haisan Buhari, Abubakar Ala Abdullahi, Bashir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin na Rabin Ilimi idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo Matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
على محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.